Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 21. Window na kalla na gani a cikin gajimare. Gurin da ya Hamma ya bani. Na sake matsewa a hannuna na lumshe idanuna. Abubuwa ne suka haɗe min. Murna da kuma alhinin barin Dada da kuma damuwa da fargabar rashin furta min kalmar soyayya da ya Hamma bai yi ba. Ta wani ɓangaren gani nake na rasa shi shi ma. Musamman in na tuno da irin soyayya da Daso take gwada mai. Bani da masaniyar sanda zuciyata ta kamu da soyayyar ya Hamma. A da na yi tunanin damuwa da lamarina shi ya haifar min da zuciyata ta shaƙu da shi. A yau rabuwar mu na sake samun yaƙinin motsin so ne a ƙirjina ba na shaƙuwa ba. Kuma a yau ne na tabbatar da soyayyar da ya Hamma yake yi mini. Iska na fusga daga bakina, idanuna na sake lumshewa. Allah sarki Gwadabe, yanzu ina ji ina gani ni Iyabo na rasa ka. Dole in yi aure in hayayyafa da wani ɗa namijin bayan ka. Ji na yi uwani ta tabalbalin ta dafa ni. Jiyowa ne na dube ta, murmushi ta yi min, nima shi na mayar mata. Yabo, ko Hamma bai faɗa ba tsananin son ki yake yi sosai. Ki duba har ƙwalla sai da ya zubar. Banda irin ɗawainiya da kulawa da ya ta baki. Ya kamata ki kwantar da hankalinki don na san zuciyarki ba ta iya kamuwa da soyayya ba. Sannan ki bari ki samu natsuwa ki yi tunani akan wannan soyayya. Ki sani dai amma a riga yake rayuwa ba a birni ba. Ni fa ban ga dalilin ma da zaki yi sake har zuciyarki ta kamu da son shi ba ke ma. Na fa yaba ma ƙoƙarin shiga ya. Amma bai ma dace batun wani so ko aure ya ɓullo ba. A jiya zuciya na sauke, uwani duk abin da kika faɗa gaskiya ne akan ya Hamma. Amma a jiki na gani nake tunda bai furta min kalmar soyayya ba har muka yi bankwana, to ba zai furta ba. Kar ki manta ƙasar fa za mu bari, tunda muka shigo garin Kano ya dace ya fallasa min asirin zuciyar shi. Dariya uwani ta yi min, Iyabo manya, maganar ki haka take, amma in kin lura Hamma ba ƙauye ne cikakke, babu wayewa a tare da shi. Ni na fi tunanin ya rasa ta yadda zai furta miki ne, amma a shawarce kar ki bar zuciyarki ta yi zurfi a soyayyar Hamma. Kar mu dawo ki ga saɓanin abin da kike tunani a zo a samu matsala. Shekara 3 ba kwana 3 ba ne, kuma ƙila mu wuce tsawon wannan shekarun. Haka muka yi ta tattauna zantuka ni da uwani. Dare ya ratsa sararin samaniya sosai. Ma'aikatan cikin jirgin ne suka soma rabon ruwa da lemu da soyayyen cincin da naman kaza. Sai shillawa muke cikin gajimare. Awannin mu 6:20 muka ji jirgin mu ya sauka. Dukan muka cika da murna a tunanin mu mun iso Makka ne, ashe ba haka ba ne.
Ethiopia muka iso. Hajiya Salamatu ta sanar da mu za mu kwana a airport zuwa gobe jirgin mu da zai karasa da mu Saudiya zai zo. Ta ɗaura da cewa ni daga nan shine iyakata da ku. In kuka sauka a Makka Hajiya Mangala za ta tudo duka ɗauke ku. Allah ya ba da sa'ar abin da aka fito nema. Daga nan muka ɗunguma inda za mu kwana. A nan muka rarraba sallolin da ake bin mu a filin Allah. Washe gari duk duk jirgin da zai mayar da Hajiya Salamatu zuwa Najeriya ya tashi da su. Cike da fasinjojin Najeriya. Muku a gantala ga bakar yunwa haka muka yi ta zama a wannan fili. Gashi cikin mu babu wacce take da kuɗi. Ruwa ma sai da muka roƙa aka ba mu, shi ma wasu ba su samu ba. Sai kusan mangariba aka sanar mana jirgin mu ya zo. A madadin Makka sai aka ce ai dama Riyadh za mu aka yi mu. Haka aka ɗora mu a jirgi daga Ethiopia zuwa Riyadh awa 2 da minti 54 ne ya kai mu. Aka sauke mu a filin jirgin King Khalid International Airport. Tun daga saukowar mu jikina ya mutu. Ba ni kaɗai ba, duk tawagar mu jikinsu duk a mace yake. Bayan mun je ɗakin ɗaukar jaka, daga nan aka nuna mana ƙofar fita, duk muka fito. Titi ne shimfiɗaɗɗe sai tsirarrun motoci masu shige da fice. Ga wutar lantarki masu haske kamar rana, don ko allurar ka ce ta faɗi zaka ganta kamar ba dare ba. Wata farar hajiya ce ta nufo mu tana murmushi, ta sha gwalagwalai, haƙoran Makka har guda shida ne reras a bakinta. Da isowar ta sai muka ji ta yi Hausa raɗau. Ku ne mutanen Hajiya Salamatu Kano ta Jidda ko? Kusan dukkan mu muka haɗa baki wajen amsa mata da eh mu ne Hajiya. Dariya ta ce masha Allah komai yayi kalas. Yalla ga mota ku shiga mu je. Mota muka shiga kowa ya zauna, iyakar galabaita dai mun yi, yunwa kuwa ba a maganar ta. Uwani ni fa jikina ya mutu tunda aka ce Riyadh za a kawo mu, domin ba haka muka yi da Hajiya Salamatu ba. Budar bakin uwani ta ce kar ma ki ji komai Iyabo, da Makka da Riyadh duk abu ɗaya ne, kuma kila tana nufin a Makka za a sama mana aikin wanke-wanken tunda mu ba zama muka zo yi ba. Sai ta faɗa haka sai na ji ɗan ji sanyi, duk da dai zuciyata a cike take da tsoro. Tafiya kuwa tun ana yin ta marmari har abin ya zo a gundure. Tun cikin dare muke shara da gudu ba mu muka isa inda za mu je ba sai da asuba. A ƙofar wani babban gidan bene motar mu ta tsaya, muka sassako kowa a wahale. Wasu tsofaffi daga cikinmu sai taimaka musu muka yi suka fito, tsabar jigata duk sun yi fitsari a jiki. Hajiya Mangala ce ta fito daga cikin motar ta nufo mu. Yalla mu je ciki kun sha hanya, a yi wanka a karya sai kowace ta kwanta ta huta. A baya muka bi ta zuwa cikin gidan. Kowace na faman tiri-tiri da kaya. Ni da uwa ne kaɗai ba mu da wannan wadatattun kayan. A jaka ɗaya ma muka haɗa kayanmu. A bene na shida muka tsaya, mu dai duk inda Hajiya Mangala ta ɗaga ƙafarta a nan muke saka tamu ƙafar. Wasu ɗakuna ne a jejjere reras a wani dogon falo, kowace ƙofa da namba a jiki. Ɗaki na 20 daga nan ta soma. Mutum goma goma za ku shishiga daga wannan ɗakin zuwa har inda zai ishe ku, amma wannan mai lamba 20 ɗin mutum biyu ake buƙata. Ke da ke ku shiga nan tunda ku ne a tsaye a wajen.
Ta nuna ni da Uwani muna tsaye riƙe gam da hannun juna. Amma kafin nan kowace ta bani fasfot ɗinta da wayar salula in tana da shi. Kowane ɗaki akwai landline da za ku kira 'yan uwanku na Najeriya. Nan Uwani ta zaro wayarta ta miƙa, muka haɗa fasfot muka bata. Na sanar mata bani da waya. Duk da haka sai da ta sa wata mace ta caja kayanmu, ta caja jikinmu. Hannunta har cikin wando, har ƙasan mama sai da ta ɗaga da gashin kai. Tana gamawa da mu muka shige wannan ɗakin da salamar mu. Wallahi daga bana ya yanke ya faɗi. Siririn gaske ne ɗakin. Iyakar tsakiyan katifa babu masaka tsinke. Ga matan nan su takwas a kwance, kowace a ƙaramar katifa irin ta 'yan makaranta. Ragowar katifu biyun kuma jakunkuna ne akai a jibge. Daga bakin ƙofar nan da yake da ɗan sararin da muke tsaye, babu inda za mu ɗaga kafar mu ajiye ta sai dai a katifar mutane. Uwani, na shiga uku, kin ga wani ɗaki kamar kwanciyar kabari. Kafin Uwani ta yi magana aka buɗe ɗakin. Wannan matar da ta caje mu ce ta ce, "Dama na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ke yar ɗas, yar ɗas, kina ji na fa?" Wacce aka kira da yar ɗas ta tashi zaune tana miƙa. Ni dai in ba gizo idanuna yake min ba sai na kamar namiji. Akwai dai gashi a kan shi amma ƙirjin shi babu komai a shafe. Duk da akwai kunkumar mace wacce bata da nono kuma mace ce. In ta haihu sai kan nono ya bulluƙo ta shayar da jaririn. To ina tunanin ko yar ɗas kunkuma ce. Oh ma'aikin Allah na Madina, ni yar ɗas. Yanzu ta taraliya duk ilahirin jama'a da ke ɗakin nan sai ni kika ga damar tasa saboda rikakken iskanci? To gani gani. Magana take yi da lankwasa gata da yanga. Wacce ta kira da taraliya ta ce, "Baki muka samu, ki sa waɗancan matan su kwashe kayansu a kafin su za su kwanta su huta." Yar ɗas sai mana kallon uku saura kwata ta ce, "Bayan Allah maraba da zuwa, ke waccan tsallako ga katifa can ki yi watsin ruwan tsarki da kayan da kika gani a katifar, ke kuma ga bayan gida bayan ki. Faɗa ki shilla wanka, in ba haka ba zafi ne zai kashe ku." Dariya Taraliya ta saka ta ce, "Ba ki da dama yar ɗas." Ita ma dariya ta yi ta ce, "To ai gani suke daɗi muke ji in mun baro gida Najeriya, tunda sun shigo sai duk a haɗu a ci uwar tare ta ai. Duk wacce ta ƙwace ta tafi Najeriya ta ba da labari." Take na ji wani zum zum, tsoro ya kuma shiga ta. Ina tsaye na Uwani ta shiga tsallake matan da ke kwance. Aiko ta faɗi akan wata mace tim ga Uwani ba kaɗan ba. Matan nan ta saka ihu da kururuwa. "Haba baiwar Allah, wannan ai iskanci ne. Jiyan da kika faɗo min so kike ki karya ni?" Ce da fitsara take magana ga ta yarinya karama. "Ki yi haƙuri baiwar Allah," na faɗa ina daga tsaye. Ta bani amsa da cewa, "Babu komai, sannun ku da zuwa baki." Da ƙyar Uwani ta yunƙura da rarrafe ta isa waɗannan katifun biyu ta ajiye jakar kayan mu ta zauna. Yar ɗas ta dube ni ta ce, "Wannan tsayuwar ta babu gaira babu dalili da me yayi kama? Kin zo kin tsaya min a kai sai in tayar miki da aljanu Allah." A tsorace na shige ƙofar da ke kusa da ni. Wani bayan gida ne tsukukun gaske. Komai dai tsaf, ga ruwa a famfo ga bokiti. Tubewa ne na shishshika ma jikina ruwan sanyi. Na a jike kayana suke da su ba sharkaf. Jiri da ciwon kai na yunwa duk ya biya addabe ni. Alwala na ɗauro na fito, kayan da na cire su na mayar na saka hijabi na na fito. Yar ɗas tana zaune tana kallon ƙaramin madubi na hannu. "Wani tsallako ki je ki yi wankan." Uwani da ta yi jigum ta ce, "Faɗuwa zan yi matsawar ban saka abinci a cikina ba. Bani da nutsuwar wanka, ki ƙyale ni kawai." Kai na girgiza da nima yunwar shirin kaya da ni take yi. Kafin in ce wani abin sai ga Taraliya ta buɗe ƙofa ta miƙo min gurasa guda huɗu a hannu da wani roman miya. Na sa hannu na karɓa ina jujjuya abincin. "Ku biyu, ke da abokiyar tafiyarki, ku yi da jiki maza, za ku fita yanzu da Hajiya Babba." Dangarewa ne a tsaye a mamaki na neman ruguza nutsuwata. Da ƙyar na ja ƙafata na tsallaka na samu Uwani. Loma shida gurasa nan ta yi min. Jima ne kamar yunwan na sake tsokanowa wallahi. Gashi ko ruwa ba a ba mu ba. Sai ya ɗas muka roƙa ta ba mu gura ɗaya ƙarama. "Uwani, daure ki je ki watsa ruwa, ana bin mu sallah fa. Kuma kin ga an ce za mu fita." Uwani dai bata ce komai ba ta tsallake matan da ke ta bacci a hankali a kwance. "Yar ɗas, dan Allah ina ne gabas, sana ina zan yi sallah?" A yangance yar ɗas ta ce, "Ga gabas kin ganta. Batun inda zaki yi sallah kuma katifar ki zaki jingine a bango ki yi sallah. In baki da dadduma sai ki shimfiɗa ɗan kwalinki." Har na rama salolin da ake bi na hawaye bai daina zuba a idanuna ba. Zuciyata ta karaya ina hango mana wahala da wulakanci. Wani ita ma katifa ta jingine ta soma rama salloli. Bata kai gamawa ba, Taraliya ta leƙo kiran mu. Wani bata idar da sallah ba Taraliya.
Ta yi sauri ta sallame don Hajiya ba a ɓata mata lokaci. Irin ta ya ɓaci ba ku ba cin abincin rana a cikin gidan nan. Uwani ta yi sallama ta dubi Taraliya ta ce, "Akwai sallar isha a kaina ban rama ba fa." Yar ɗasta ce, "Shawara ki tashi ku je, in kun dawo kya rama, ba a yi musu da duk umarni. Ke wata rana ma kina ganin lokacin Allah zai shiga ya fice baki yi ta ba. Wata rana ma sai dai kira masallolin cikin dare a kulle a ɗakin da aka baki a matsayin ki na yar aiki." Jikinmu na rawa cike da tsoro da tsinkewar zuciya muka fice a ɗakin kayanmu da jaka. Haka aka turbutsa mu a mota, wasu akan cinyar wasu. Duk wanda na kalla sai in ga tana share hawaye, imma da mayafinta imma da gefen zaninta. Zukata sun shiga damuwa. Wani gida aka kai mu aka yi ta mana aune aune.
Mu muka gama ba sai yamma lis ba su ba mu abinci ba. An dai raba mana ruwa mun sha. Ɗakin mu muka tura muka shiga, babu kowa a ɗakin. Katifun duka suna jingine a bango. Durƙushewa na yi ƙasa na hau kuka mai tsuma zuciya ta gangar jiki. Uwani na jan majina ta sa hannu bibbiyu ta ɗago ni. Iyabo, tun a Ethiopia jikina ya mutu, amma sai ƙara sama mana ƙarfin gwiwa nake yi. Hankalina bai kai ƙololuwar tashi ba sai da muka shigo ɗakin nan mai kama da kabari. Muna cikin tsaka mai wuya a ƙasar da ba uwa ba uba ba dangi. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Uwani, mu dogara ga Allah, Allah ya ga zuciyarmu, mu neman kuɗi muka zo yi, amma na fahimci kamar bayi aka ɗauke mu. Shawarar da zan baki, mu kai kukanmu ga Allah. Da za mu samu hanyar komawa gida ma da mun koma. Taraliya ce ta turo ƙofa, hannunta riƙe da gurasa kamar dai irin wanda aka sauke mu da ita. To wallahi kar ku sake ku sake ambaton Najeriya ma. In kuka kuskura wannan kalmar ta shiga kunnen abokan zaman ku, za su isar ma da Hajiya Babba, ba za ku ji da daɗi ba. Sannan ku daina damun kanku. Ku da za a tura gidan aiki, a can ɗakin su kutum za a ba ku ku kaɗai a ciki, kuma sai abin da kuke son ci za ku ci. Wannan zaman na ɗan lokaci ne. Ku dai Allah ya taimake ku ku samu shigewa da wuri. Dan na ji Hajiya Babba na maganar gobe za a so ma raba 'yan aiki. Ku zauna ku ci abincin ku. Godiya Uwani ta yi mata har za ta fita Uwani ta ce, wai irin abincin nan kullum ake ci ne? Sannan wannan ya yi mana kaɗan mu biyu. Dariya ta yi bata ce uffan ba ta fice ta bar mu a tsaye. Jiki a saɓule muka rama sallolin da ake ba mu. Muka lasa wannan abincin dan sai dai a kira shi da lasawa. Muna zaune kowa dai da tunanin da ya addabi zuciyar shi. Yaya Hamma ne ya faɗo min. Dole na ɗan murmusa har ma na ji ƙwaranyar wani ruwa mai sanyi a zuciyata. Uwani, ya kamata mu tambayi landline da aka ce akwai a kowane ɗaki ai. Ko dan ki samu ki kira mijinki ki sanar mishi isowar mu ko? Ni ma ina son in kira Burodami in sanar musu da saukar mu. Yabo, mu nutsa mu gane kan gidan tukunna. Kin gani yanzu haka yunwa kamar za ta kashe ni. Gashi jikina ko ina ciwo yake mun. Kwanciya zan yi ko zan iya rantsa a wannan halin da muke ciki. Katifar ta tayar ta ɗaura jakar kayan mu a katifarta dan babu waje. Kowa da kayan shi yake matashin kai. Ni dai ina zaune ina tuno Dada, in tuno Gwadabe, in tuno ƴaƴana, in tuno Yaya Hamma da kuma Daso da ta haɗa zuciyata da fargaba. A wajen a zaune bacci ya kwashe ni, ban sani ba kasancewar jikin mu a nune yake sosai. Ga yunwa sai ta galabaitar da ni. Allah cikin ikon shi sai da asuba na farka. A ƙasa na kwana a bina. Matan ɗakin namu wasu na kwance suna ta baccin su yayin da wasu kuma suke sallah. Cikin masu sallah har da ƴar ɗas. Abin da ya bani mamaki shine ban ga ƴar ɗas da mayafi ko hijabin sallah ba. Ban ga kuma wannan yale-yalen gashin da na gani a kanta jiya ba, sai su ma irin ta maza. Da ɗan Daudu muka kwana muka tashi ni Iyabo. Na furta a zuciyata ina mamaki. Rabewa ne ta bayan shi na wuce zuwa toilet na ɗauro alwala. Ni dai har na idar da sallah ban daina mamakin ƴar ɗas ba. Sai hirarta take da mata ana tafawa, ga ta da barkwanci. Ni dai na ga matan ɗakin daga wannan mu ganta ta shigo da tea da biredinta, sai mu ga masu kaza gasasshiya da masu wata doguwar shinkafa wacce ni tunda uwata ta haife ni ban ga shinkafa da kyau da tsarin wannan shinkafa ba. Gashi ta ji naman kaza. Ila ita ce shinkafa kaza da muke jin labari. Bayan Allah, ni ban gane ba, tambaya ce da ni dan Allah, cewar Uwani da ta tashi tsaye. Yar ɗas ta miƙe ƙugu a hannu ta ce, na taɓo ki da alheri, wai kishiya ta taɓa kishiya da bakin wata. Faɗi tambayar ki in rabto miki amsa. Dan da na ɗumama cikina da kaza da laban kwanciya zan yi sai azahar kuma. Uwani ta ce, mu tun da muka zo wata busasshiyar gurasa ce ake ba mu da wani romo da ba mu san na meye ba. Bugu da ƙari ma ba isar mu yake ba. Ta sai kuma na ga ku kowacce da abin da ta saka a gaba tana ci, mu muna son ƙarin bayani. Ni kaina da Uwani bata yi musu wannan tambayar ba, da ni zan yi musu. Yunwa tana addabar mu ainun, har ƙirjina ya soma nauyi. Yar ɗas ya doki cinyar shi yayi juyi da ihu kafin ya ce, wannan gurasa da romo duk mu ma mun ci ta kafin mu yage rigar bauta, mu sa ta yanci. Duk wannan kayan ci na albarka da ke ji da gani, kowacce da guminta na halak ta siya. In baki da kuɗi cin gurasa dole, batun ƙoshi kuwa ki ma fita zancen wannan. Kuma a nan ba mai taimakon wani. Kowacce ƙasarta ta baro ta fito biɗar kuɗin halak. Ɗayar matar mai suna Madina ta dube mu ta ɗaura mana da cewa, idan kuka fara haƙuri da sannu komai zai wuce muku. Wuyarta ku soma aiki, kuɗi kam sai dai ku tura gida ma, abinci sai kun ture. Kun ga irin baƙar azabar ni da na sha kafin in samu gidan aiki? Abin yana da munin da ina faɗa muku zai karya muku zuciya. Ku dai ku yi ta addu'a shine kawai. Taradiya ce ta miƙo mana wannan gurasan ta masifa. Sai dai yau matan ɗakinmu sun taimaka mana an yi mana karo-karo na abinci shine muka samu muka ji dama-dama. A taƙaice dai mun fi kwana 10 muna zaman jiran a kai mu gidan aiki, ana ta ɗauki ɗaɗɗaya. Wani da ƙyar ta samu lambar hajiyarsu ta shiga ta sanar da ita isowar mu. Sai ranar hankulansu suka kwanta da suka ji muna cikin ƙoshin lafiya. A ranar aka tafi da Uwani gidan aiki. Ranar na yi kuka kamar raina zai fita. Ita ma tana wannan kukan aka fita da ita. Ni kaɗai na wuni ƙwalam a ɗaki. Sai na yi la'asar ne na shiga ɗakin da ke jikin namu, na tarar da su Hadiza suna ɗaki su ma a zaune suna ɗan taɓa hira a tsakaninsu. Iyabo, kin leƙo ne? Ina Uwani na ganki ke kaɗai?
Cewar Hadiza, tare da ita muka taho daga Kano. Sai da na zauna sannan na ce, "Uwani ta tafi gidan aiki, Hadiza." To, na yi mata barka wallahi, mu ma nan duk zaman jiran hakan muke yi. Duk da an ce aikin gidan Larabawa fa ba ƙaramin aiki ba ne na azaba. Wasu fa wai har dukansu ake a gidan aikin. Idanu na zaro na ce, "Yanzu Hadiza, da girman mu sai a kama mu da duka?" Dariya ma magana ta ba 'yan ɗakin. Hadiza ta ce, "Dattijuwa da take ba mu wannan labarin, kin ga fa katifarta." Ta nuna min katifarta a jingine. Har bayanta ta nuna mana duk shatin bulala. Wannan dalilin ne yasa ta baro gidan aiki, tana buƙatar a soya mata gidan aikin. Duk matan da ke cikin ɗakin ku fa da yawansu matsala suka samu a gidan aiki, shi yasa kika gansu. Za a nema musu gidan aiki ne. Ni dai jikina duk yayi sanyi sosai. Na dubi Hadiza na ce, "In babu damuwa zan dawo ɗakin ku Hadiza, can ɗakin namu ba sa zama. In suka fita sai dare, wasu ma sai su kwana 2 ba su dawo ba. Je ki maza ki ɗauko kayan ki, kin ji? Ai sai abin yayi miki yawa." A ɗakin su Hadiza kwana na 5 na ji labarai masu tayar da hankali da irin matsalolin da baƙaƙen mu suke fuskanta a gidajen aiki iri daban-daban kuma masu haɗarin gaske. Ni ba tun daga Ethiopia na fara da a ce ban baro ƙasa ta Najeriya ba. A ranar da na cika kwana 10 a ɗakin su Hadiza, ni ma aka ce in haɗo kayana, waɗanda za su ɗauke ni aiki za su tafi da ni. Hawaye na soma zubarwa da girma na, na suri ledar kayana. Duban su Hadiza na yi da muka shaƙu a kwanaki 10 nan, na ce, "Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi. Ni na tafi, ku taya ni da addu'a, ni ma zan dinga yi muku." Ina kaiwa nan Taraliya ta figi hannuna zuwa wajen mota. Wata Balarabiya da mijinta na gani a gaban mota, ni kuma Taraliya ta danna ni a gidan baya. Motar nan na soma tafiya, na rutse idanuna, hawaye sai kwaranya yake a idanuna. Tafiya muka yi mai yawan gaske zuwa wani garin kuma. A cikin katafaren wani ƙerarren gida motar ta tsaya. Ni dai ganin sun fito, ni ma sai na ɓalla murfin motar na fito. Balarabiya ta dube ni ta ce da ni, "Yalla." Zungui zungui dai haka ne ta binta a baya. Muka shiga wani ƙatoton falon da ko a mafarki ban taɓa ganin irin shi ba. Garjejen falo ne jere da wasu jajayen kujeru marasa ƙafa. Duk da na kasa tantance kujeru ne ko fululluka manya aka jejjere, oho. Duk girman falon nan kafet malala a ciki, ga taushi. Falon sanyi da ƙamshi yake yi. Ga matattakalar hawa bene daga can gefe. Ga ɗakuna kusan 10 a cikin falon. Ni dai ina biye da ita zuwa wani ƙaramin ɗaki da ke jikin matattakalar hawa bene daga ƙarƙashin haka. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta yi, da sauri wata dattijuwar baƙar fata ta buɗe, sai na ganta da atamfa a jikinta kuma ta yi min kama da Bahaushiya. Da Larabci wannan Balarabiya ta yi mata magana, tana nuna na alamar dai bayani take yi mata a kaina. Tana gamawa ta haura sama. Wannan dattijuwa ta ce, "Sannu baiwar Allah, da ganin ki 'yar ƙasa ta Najeriya ce ko?" Tana faɗar haka sai na fashe da kuka. Hannu ta sa ta jawo ni cikin ƙaramin ɗakin mai ɗauke da gado mai hawa biyu da katifa a jingine a gefe, sai tulin kayan sawa. A bakin gado ta zaunar da ni ta ce, "Ki daina kuka yarinya, in dai arziki kika fito nema da gumin kin samu, dan ana biya sosai a gidan nan, amma fa akwai aiki masu yawa sai kin ji kamar zaki mutu. Bayana, ƙirjina duk ciwo suke min. Aikin ya gagare ni, shine nema hajiyar gidan magana ina son zan koma Najeriya a samo wacce za ta zama madadina. To gashi Allah ya kawo ki. Zan zauna da ke na kwana 7 in kula da ke har sai kin gaggane aikin sai in tafi. Akwai wata yarinya ita ma aiki take da ɗayan sashin na gidan nan, amma ita ba ta jin Hausa, daga wata ƙasar take. Yanzu bari in baki tea da biredi ki ci. Sai in zaga da ke ki kama aikin ki. Sunana Takarofi." Kukana na share na ce da ita, "Sunana Iyabo." "Ayya, Bayarabiya ce ke ashe, amma kin ji Hausa sosai. Ina zuwa to." Fita ta yi tana ɗingisawa, na bi bayan ta cike da tausaya sosai. Bata fi minti 10 ba sai ga ta niki-niki da kayan karyawa. Lafiyayyen biredi da kakkauran tea har da bota da wainar ƙwai. Cin haɗama na yi ma biredin nan. Takarofi sai kallo na take yi. Bayan na kammala tsaf sai ta ce in biyo ta. Nan ta zaga da ni lungu da saƙo na gidan da duk wani aiki da zan dinga gabatarwa. Timetable na abinci ta nuna min, ga sunan a rubuce da rasa Turanci. Kowace rana da irin abincin da za a dafa. Cikin sarewa na ce, "Wai mama, duka aikin nan ke kike yin su ke kaɗai?" Murmushi ta yi ta ce, "Shekara ta 5 cif a gidan nan ina aikin bauta. Ciwon baya, ciwon ƙafa da ciwon sanyi duk sun kashe min jiki. Aiki zaki zage ki kan jiki kan ƙarfi don ba sa son saiɓi, sai yanzu su kore ki." Ajiyar zuciya na sauke, na shiga ruɗi da tashin hankali. Na yi da na sanin baro ƙasata. Kuma tsawon awa nawa kike ɗauka kafin ki kammala aikin nan har ki samu ki huta? Dariya sosai wannan karin tambaya ta ta bata. "Yabo, abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki sosai, ki yi aikin ki yadda ya kamata. Ki je ki soma wanke bayan gidan falon ƙasa da na nuna miki. Ki yi amfani da duk man wanke bayan gidan da na nuna miki. In kin gama sai in koya miki yadda za ki yi shara da injin." Jikina a mace na gangaro ƙasa, da wani gansamemen Balarabe na ci karo a falo. Yana gani na sai ya ce da ni, "Shayi." Yana min alama da hannu da sha. Take na gyaɗa mishi kai na juya kicin ɗin. Tea spices Takarofi ta nuna min na dafa na kai mishi. Yana zaune akan kujera. Nan na shiga aikina.
Sai da na wanke bayan gida takwas tun daga bango har ƙasa. Ina fitowa na soma shara da injin ɗin shara. Kafin in gama bayana ya ƙage don azaba. Wani ruwan fesawa ta kwarofi ta bani na tsumma. Haka na dinga bin bangon gidan ina fesa ina gogewa yana ƙyalli. Na goge TV, TV stand, dining table da gilasan da ke saman shi. Ina cikin haka na duba agogon falon na ga lokacin sallah har ya gota. Gashi ban yi wanke-wanke ba, ban ɗora girki ba. Da sauri na koma ɗaki, ta karofi ta tare ni da cewa, "Lafiya na ganki a fujajen?" Sallah zan yi. Agogo ta kalla ta dawo kallon ta gare ni ta ce.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.